الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
To bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura ta suratul Araf ya ba mu labari inda abin da ya wakana tsakanin Annabi Musa da Fir'auna da su saharatu, wanda bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rusa dukkanin wato kulle-kullen Fir'auna. To shine daga nan Annabi Musa wato Fir'auna ya ce Ubangiji yake cewa sanaktulu abana'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahiruna. Sai Fir'auna ya ce wato to don haka za mu karkashe ƴaƴayensu kuma za mu wanzan da ƴaƴansu mata, mu kashe maza mu wanzar da ƴaƴa mata kamar yadda muka yi su a can baya. Wa inna fawqahum qahiruna, kuma haƙiƙa mu masu rinjaye ne a kansu, ai ƙadiruna masu iko ne a kansu. Saboda haka fa fa'alu bihim zalika, suka aikata haka. Tashaka banu Isra'ila, yin haka su banu Isra'ila sai suka kai kukan wannan gurin Annabi Musa. Qala Musa liqaumi ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa ya ce wa mutanensa ku nemi taimako ga Allah, wasbiru ala azahum, kuma ku yi haƙuri ku daure akan cutar wasu. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u ay yudiha man yasha'u. Ita ƙasa dai ta Allah ce, yana gadar da ita, ma'ana yana ba da ita ga wanda ya so. Don haka dan ya zo ya ce zai azabta ku zai menene, wani ɗan lokaci ne Allah ba shi dama, Allah kuma mai yin yadda ya so ne. Yawa, don haka ita ƙasa Allah yana ba da ita ga wanda ya so min ibadihi daga cikin bayansa. Wal aqibatu al mahmudatu lil muttaqina, amma kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu shayin Ubangiji, wanda yake mai tsoron Allah, wanda yake kan gaskiya, to wannan kyakkyawan ƙarshe shi yake tabbata gare su. Na'am.
قالوا أوذينا من قبل أن تاتينا من بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu uzina min qabla an tatiyana, suka ce an cutar da mu tun kafin ka zo mana da aiki, tun kafin ka zo mana da manzanci, suke ga Annabi Musa. Wa min ba'd ma ji'tana, haka nan bayan ka zo mana ma an cutar da mu. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Yace to ai ya kusanta Ubangijinku ya halakar da maƙiyanku, kuma Allah ya maye ku a cikin ban ƙasa, sai kuma ya duba kaifa ta'amaluna fiha, ku kuma yaya za ku aiki a cikin ƙasar. Idan Allah ya tafiyar da maƙiyan naku, Allah ya tafiyar da su, ku kuma Allah ya zo ya mayar da ku, ya zama ku ne kuka gaje su a ban ƙasa, to sai kuma zai duba ya ga ya kuma ku za ku yi aiki akan a ban ƙasar. Walaqad akhadna.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Na'am.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina, haƙiƙa mun riƙi mun kama mutanen fir'auna bisinina da shekarun fari, ai bil da shekarun nan na fari, wa naqsin min samarati, da kuma halakar ‘ya'yan itatuwa, la'allahum yazakkaruna, ko cewa su za su gargadu, za su wa'azantu, yattaqizuna fa yu'minuna, idan sun gargadu ko kuma su zo su yi imani su ba da gaskiya. Fa iza ja'atuhum alhasanatu, idan wani abu kyakkyawa ya zo musu, shine alhisbu wal gina, suka samu wata yalwa, suka samu wata wadata, qalu lana hazihi, sai su ce ai wannan daman mun cancanta da wannan, wannan ai abin daga gare mu ne, ai nastahiqquha wa lam yashkuru alaiha, sai ce to ai dama ai mun cancanta ai mana haka. In sun ga wani alheri ya zo musu ko wani buɗe. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma wani fari ko wata jarraba ta same su, ya tsayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su canfa abin da Annabi Musa da wanda suke tare da Annabi Musa, sai su ce ai wannan abin ai saboda wai Annabi Musa ne da kuma da wanda suke tare da shi, shi yasa wannan imtihanin ya same su. Haka suke faɗa in wata jarraba ta same su. Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum indallahi, ala na'am, haƙiƙa dai abin da suke camfin da shi indallahi, ma'ana ai daga gurin Allah yake zuwa. In ma alheri ne suke camfin da shi, da suke cewa in sun ga abu ya zo na alheri su ce daga gurin su yake, idan kuma abu na jarraba ne sai canfa shi daga Musa. To da abin da suke camfin da shi ko na alheri ko na akasinsa, inda Allah duk yana zuwa ne daga gurin Allah, duk daga gurin Allah yake zuwa. Shine can a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa la adawa wala diyarata wala hamata wala safara. Ma'ana la adawa, babu infection, shine a ce don wani yana da ciwo idan ka matsatse shi a ce ciwon nan ya taso daga gare shi ya dawo kanka, a'a, ba kawai Allah da yake tasarrufinsa. Wala diyarata ko kwa canfi, irin yadda su Fir'auna suke yi ɗin nan. Yawwa, canfi wato ba a son canfi. Yawwa, to shugaba ya ce lafiyarta babu maganar canfi, ba a so, ba a son canfi. Wala hamata ko kwaba faɗuwa tsuntsu. Haka can Larabawa suke yi, idan mutum zai yi tafiya kawai sun canfa sai zo saki tsuntsu. Idan tsuntsun ya wajen gabas sai ce to shi kenan wannan tafiya akwai alkhairi. Idan kuma ya wajen yamma sai ce ai wannan tafiyar babu alkhairi. Ko kuma akwai wani tsuntsu da yake faɗuwa, idan ya faɗo ko a gidan mutum ne ko a ƙofar gidan mutum ne, shi ma sun canfa da wani abu su ce ai abu kaza ne zai faru. Shugaba ya ce lafiyarata yawa wala safara, shi ma duk canfa-canfa ne da suke yi na jahiliya, shi ke da suke yi na jahiliya. Shi ne ce to amma abin da shugaba yake so wai jibuhu alfa'alu, ya ce fata shi ne yake ƙayatar da shi. Sahabbai suka ce wamal fa'al ya Rasulallah, menene alfa'alu? Ya ce kalimatun ɗayyibatun, shi ne kalma wadda take daddadar kalma wadda take kan mizani na shari'a, shine fata kenan, fata na alheri. Wannan sai a yi fata na alheri, amma canfi ba a san wato canfi a cikin musulunci. A canfa abu a manta da Allah gaba ɗaya, a manta da Allah, a je ana wani canfe-canfe. To daga nan ne kuma sai kuma a samu hanyar, sai kuma a koma kuma maguzanci, a dinga ganin komai neca ne yake yin sa, a manta da Allah. Ta kuma sai a koma kuma maguzanci, a koma shirku kuma kenan. Walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai cewa yawa yawan su ba su san anna ma yusibuhum min indihi, ba san cewa abin da yake samun su min indihi duk daga gurin Allah ba ne. Na'am, faqalu.
وقالوا مهما تاتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Na'am, je.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Wa qalilu Musa ma ta'atina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minina. Duk suka ce wa Annabi Musa, duk abin da ka zo mana da shi na wata aya domin ka juyar da mu akan abin da muke kansa, suka ce fa ma nahnu laka bimu'minina, ai ba za mu ba da gaskiya da kai ba. Fada'a alaihim. To a nan ne Annabi Musa sai ya addu'a a kansu, ya ce Allah inna abdaka fir'auna ala fil ard wa baga. Ya Allah, bawanka fir'aun yayi tawaye a ban ƙasa, yayi zalunci. Wa inna qaumahu qad naqadul ahada, ga mutanensa kuma sun warware alƙawari. Fa khuzhum bi uqubatin taj'alaha alaihim niqmatan wa liqaumi izatan. Annabi Musa ya addu'a ya ce Allah ka saukan musu da wata azaba, wata jarraba wadda za ta zamo azaba ce a gare su, su kuma mutane na ta zame musu izina, su ji tsoron Allah idan sun ga wannan abin da zai sauka. Waliman ba'dihim ayatan, kuma ita wannan abin da za ka saukan musu na jarraba ya zamo ta zamo aya da wa'azi ga wanda za su zo a baya. Shikenan sai roƙi Allah. Ka san addu'ar annabawa mustajaba ce, saboda su babu wani shamaki tsakaninsu da Ubangiji. Allah ya ce fa arsalna alaihim dufana, sai muka saukan musu da dufanu, wato wani irin ruwa. Wa huwa ma'un dakhala buyutahum, ruwa ne ya zo Allah ya saukar da shi ya zo shiga cikin gidajensu. Wa wasala ila huluqil jalisina, har ruwan ya zama ya kai zuwa makogaran wanda ya zauna. Wato Allah sai saukar da ruwa ya ciccika gidajensu. Idan Banu Isra'ila yana cikin gida yana zaune, wani zubin sai yana daga kansa sama saboda ruwan kada ya shiga cikin hancinsa. Kuma ga gidajen Banu Isra'ila da na Ƙibɗawa a haɗe suke, a cakuɗe suke, amma saboda su aka saukarwa azabar, gidajen su Banu Isra'ila lafiya ƙalau, amma gidajen Ƙibɗawa ruwa ya cika cikin gidan, sun rasa yadda za su yi, har sai da ruwan ya zama idan sun miƙe tsaye ruwan yana zo musu wajen maƙogwaro, wani zubin ma suna kasa iya zama saboda ruwan ya shiga ko'ina. Sai da aka yi sati ɗaya suna cikin wannan azabar ruwan nan, tun daga ranar Asabar har zuwa wata ranar Asabar. Saboda haka sai kai kuka gurin Annabi Musa akan wannan halin, suka ce in dai aka yayi musu wannan bala'in to shi kenan za su ba da gaskiya. Shi kenan sai Allah ya ɗauke musu tufa ɗin shi wannan ruwa. Ai ana ɗaukewa sai suka koma kan tawayensu da Allah. Bayan wata ɗaya shine Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada, sannan muka saukan musu da fari. Bayan wata ɗaya da saukar da shi ruwan tufana ɗin nan, sai kuma aka saukan musu da fari. Fa akala zar'ahum wa simarahum, farin nan duk suka cinye abincinsu da duk abin da suka noma duk ta cinye ta. Kazalika su ma wannan farin sai da suka yi kwana 7, tun daga ranar Asabar zuwa wata ranar Asabar Allah ya jarrabe su da fari. Saboda haka suka shiga cikin matsananciyar yunwa wadda ba su taɓa ganin yunwa irin ta ba. Saboda haka suka zo suka ce udu lana rabbaka mimma ahida indaka, Musa ka roƙa mana Ubangijinka saboda alƙawarin da Allah yi ma cewa in mun yi imani zai yayi mana, ka roƙa mana Allah. Nan ma Annabi Musa yayi addu'a, shikenan sai aka yaye musu. Sai suka kuma komawa kan tawayensu. Nan Ubangiji tabaraka, nan ma sai da aka samu wata ɗaya daga saukar wa'annan fari, shikenan sai Allah ya sauko wani kummala, sai Allah ya sauko musu kuma da kummalu. Shi nan mufassir ya ce asusu kenan, wato kamar wata tsutsa, aw nau'un min al-quradi, ko kuma wani nau'i ne na wato kaska. Wasu kuma malaman suka ce a'a, kummal ɗin nan kamul ne, kwarkwata ce, saboda wato a ƙira'ar Hassan al-Basri ya zo Amla ɗin akwai ƙira'arsa, amma ƙira'a ce shaza, ya zo kamla aka ce aka kwarkwata ce aka sauka musu, saboda aka kwarkwatan nan ta dinga shiga cikinsu, ta dinga shiga cikinsu, tana yagarsu, duk suka rasa yadda za su yi. Nan ma sai da suka yi sati ɗaya suna cikin wannan tashin hankalin. Suka zo gurin Annabi Musa suka ce ka roƙa mana Ubangiji saboda alƙawarin da ya ma na cewa idan muka yi imani zai yaye mana. Annabi Musa ya roƙi Allah, aka yaye musu. Sai suka kuma komawa kan tawayensu. Saboda haka bayan wata ɗaya da yankewar wannan wadda fadi'a, sai Allah ya ce muka saukan musu kuma da kwaɗina, famala atu biyutahum, wannan kwaɗinan nan suka cika gidajensu, waɗa amahum da abincinsu. Idan mutum ya ebo abinci zai ci, sai kwaɗina su faɗa ciki. Idan mutum ya fito yana magana, sai kwaɗo ya tsalle irin ƙozon kwaɗon nan sai faɗa cikin bakin mutum. Haka Allah ya jarrabe su da kwaɗina. Kwaɗinan nan suka cika garinsu, ko ina duk inda tsirran dace sun ebo za su sha ruwa, ana buɗa sai ga kwaɗina a ciki. Da suka ga tashin hankali nan ma kazalika, sai da aka yi sati ɗaya cikin wannan, da suka ga bala'i nan ma suka zo gurin Annabi Musa suka kai kuka zuwa gare shi, yi addu'a aka ɗauki wannan, suka kuma komawa dai kan tawayensu. Nan ma sai da aka samu wata guda bayan ɗauke wasu wa'annan kwaɗuna, ya ce to waddama, sai kuma muka aiko musu da jini fi miyahiyin a cikin ruwansu, sai Allah ya jarrabe su da jini. Idan banu Isra'ila su ƙibɗawa, mutum ya je ebi ruwa a randa zai sha, yana ebuwa sai ga ruwan ya zama jini. Su kuma banu Isra'ila lafiya ƙalau. Saboda haka sai ka ga baƙin ɗiye sai ya shiga gidan Isra'iliyin, sai ce da Allah ɗan samu ruwa mana a randaku, sai ya ebo ruwan ya bashi, yana zuwa hannun ƙibɗi sai ruwan sai ya zama jini. Sai ka ga mace ƙibɗiya ta tafi gidan Isra'iliya ta ce ebo ruwa ki bani, amma ki kumso shi a baki, ni ma ki dura min a baki na, wai za su yi wa Allah wayo. Sai ta ebo ruwan a bakinta ta sa mata a bakinta, yana zuwa bakin ƙibɗi sai ruwan sai ya zama jini. Haka Allah ya jarrabe su sai da suke sati ɗaya a haka. Nan ma wato da suka ga bala'in yi bala'in, suka je gurin Annabi Musa. Su fa mutanen Fir'auna, dan alƙawarin da Allah ya yi ma, kai roƙon mana ubangijin ka yayi mana wannan bala'i. Annabi Musa ya addu'a aka ɗauke musu wannan bala'in, amma ina sai suka koma di kan tawayensu. Shine Allah ya ce ayatun mufassalatin, ayoyi ne wanda suke a rarrabe, fastakbaru anil imani biha, duk da wannan abin da aka yi musu, amma sai suka girman kai ga barin imani. Wa kanu qauman mujrimi, sun kasance mutane ne wanda suke masu laifi, masu tawaye ga Allah. Na'am, walamma waqa alaihim
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت أن الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Na'am.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walamma waqa alaihim rijzu ayil azabu, yayin da wannan azaba ta sauka gare su, ma'ana duk sanda wata azaba ta sauka gare su daga cikin wa'annan da aka ambata, da dufanu da jaradu da su ta wannan kwarkwata ɗin nan da kwaɗina da wannan jini ɗin nan, duk sanda wata azaba ta sauka gare su, ƙalu ya Musa, sai su ce wa Annabi Musa, ya Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka, ka roƙa mana Ubangijinka dan alƙawarin da yayi ma min kashfil azaba anna ina amanna, na cewa zai yaye mana azaba idan muka yi imani. Ka roƙa mana Ubangiji dan wannan alƙawarin za mu yi imani. Sai Allah ya yaye musu, sai su ƙin imani, sai a saukan musu da wani abu, nan ma sai su ƙin imani. Kai wanda dai kangara ma dai, ai wannan ko abu ɗaya ya isa ma mutum ya ji tsoro, amma sau to zuciya ce ta bushe.
Yawa, la in kashafta annar rijza, idan ka yaye mana wannan azaba, la nu'minanna laka, wallahi za mu ba da gaskiya da kai, wala nursilanna ba'aka bani isra'ila, kuma za mu saki banu isra'ila tare da kai, ku tafi inda za ku tafi. Falamma kashafna anhum rijza, yayin da muka yaye musu wannan azabar, ila ajalin hum balighuhu, zuwa wani lokaci wanda suke su masu cin masa shi, idahum yankusun, sai ga su kuma suna warware alƙawari, yanquduna ahadahum wa yusirruna ala kufrihim, sai ga su kuma suna warware alƙawarin nasu da suka yi na cewa za su ba da gaskiya idan an yaye musu, kuma suna tabbata akan kafircinsu. Fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Fantaqamna minhum, Allah ya ce sai muka kama su, fa agarqnahum fil yammi, muka dilmiyar da su a cikin ruwa, shine albahar milhi, wato ruwa wanda yake mai gishiri, shine baharul ulzum. Bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha gafilin, saboda sababin cewa su sun ƙaryata ayoyinmu kuma sun kasance marabkana ne ga barin ayoyin Ubangiji. La yatadabbaruna ha, ba sa lura a cikin ayoyin Ubangiji. Shi ko mutum abin da ake so da'iman ka dinga tadabburi a cikin ayoyin Ubangiji. Yawwa, ko kan mutum ya zamo da'iman cikin gafala, a ce yanzu duk abin da yake faruwa a yau a duniya duk izina ne. Yau a ce wannan ya mutu, yau wannan ya mutu, ya dace mana ya zama mana wa'azi. Yau wane yana ƙarami, ya girma, ya girma, yana nan, yana nan, sai ga ya tsufa, ya dace zama mana wa'azi. Duk wannan wa'azi ya dace zame mana. Yau wane yana makaskanci, sai ga ya zama babba. Wane yana babba mai alfarma, wataran sai ya zama makaskanci. Wane ba komai ba, Allah ya ɗaga shi. Haka haka ta sarrafa. To duk irin wannan duk wa'azi ya dace mutum ya dinga lura da irin wa'annan, yana ganin tasarrufatun Ubangiji. Hatta akan kanka, duk abin da ya same ka, rashin lafiya kai, ba kawai kai rashin lafiya kai kenan kana cikin halin gafala ka kaje gurin likita ya baka magani ba. So ake wannan rashin lafiyar ta sanya ka dinga duban Allah. Zan tashi ba zan tashi ba, ka koma zuwa ga Allah. Da da lafiya ta, ka dinga ganin tasarrufatun Ubangiji ne ya sanya ka ka dinga ganin a zuciyarka kana ganin kai ba komai ba ne. To yanzu wanda za a dora wa ciwo ya rasa yadda zai da shi, ai shi ma da kansa ya san ba komai ba ne. Shi mutum in ya tsaya ya dubi kansa, ai ya san shi ba komai ba ne. Wanda yanzu yanzu nan Allah ya ga dama ya kashe ka, kunne kawai in irada Allah ta nufa, yanzu nan zaka mutu, yanzu na dora ma ciwo, yanzu na dora ma babu, yanzu na dora ma kaza, yanzu nan yi ma kaza, yi ma kaza na daɗi ko akashin sa. Shine can shi yake cewa wal abdu kal qalam, shi bawa yadda ka san alƙalami haka yake. Yanzu alƙalami yana da zaɓi ya ce ga abin da za a rubuta da shi, sai yadda aka da shi. To haka mutum yake gudana a cikin mashi'ar Ubangiji, sai yadda aka jujjuya shi. To duk wannan so ake mu dinga tadabburi. Na'am, wa awrasnal
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allah ya ce wa awrasnal qaumal ladina kanu yustad'afuna mashariq al-ard wa magharibaha. Muka gadawa da mutanen nan da suka zamo ana bautar da su, ana kaskantar da su bil isti'ibadi, ta yadda ake bautar da su, wa hum banu isra'ila, su ne banu isra'ila. Muka gadan musu da masharik al'ardi, wato gabacin ƙasa, wa magaribaha, da kuma yammacinta. Wasu malaman suka ce nan ƙasar Masar ake nufi, wasu kuma suka ce a'a, ƙasar Sham ake nufi, wasu kuma suka ce a masharik al'ardi din wato ƙasar Sham ake nufi, Magariba ɗin kuma ita ce ƙasar Masar, allati barakana fiha, wadda muka yi albarka a cikinta, bilma'i da ruwa, wa shajar da bishiyoyi, sifatan lil ardi nan wahiyar shamu. Shi na Imamu Suyuti ya ce Sham ake nufi, muka gadon musu da ita. Watan kalimatu rabbikal husna, kalmar Ubangijinka wadda take kyakkyawa ta cika. Wahiya qawlu, shine faɗin sa, wa nuridu an namunna alal ladina stud'ifu fil ard ala bani Isra'ila, wanda ta cika akan kalma kyakkyawa, ta cika kan su banu Isra'ila, bima sabaru, saboda sababin haƙurinsu, ala aza aduwihim, akan cutarwar da maƙiyan suke musu. Shi yasa dukkanin wani al'amari in ka ga nasara sai da haƙuri, in ka ga nasara sai da haƙuri. Shi yasa dan kaga Ubangiji sai ya ce bima sabaru, saboda sababin haƙurinsu. Ba mutum bai taɓa yin haƙuri ya yi da na sani ba. Nan shi yana ga mana yana cewa mutum bai taɓa cewa da na sani ban haƙura ba, sai dai ce da na sani na haƙura. Baka taɓa yin haƙuri ka ji kunya ba. Shi yasa haƙuri yake riga ta mutanen kirki. Shi yasa haƙuri yake yana daga cikin siffar abin da ake siffanta shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi, shine haƙuri. Ya zamo a taɓa ka, ka yi haƙuri, ka ji imani kenan, ka ji halin muminai kenan. Yawwa, amma wanda za a taɓa shi rin ƙoƙarin yana difa'i dan an taɓa zatin kansa, wannan bai baya kan sunnar shugaba. Kaga sai da Aisha tana cewa wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an tunta haka hurmatullahi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ramuwa ba dan an taɓa zatin kansa, sai dai in an taɓa alfarmar Ubangiji. Duk da cewa an taɓa shugaba kuma Allah baya bari, amma an taɓa zatinsa shugaba baya ramuwa, sai dai an taɓa Allah. To kai ma so ake ka zama haka, ka yi haƙuri dan an taɓa zatin kanka, an ci mutuncinka, an taɓa ka, an zalunce ka, yi haƙuri, kai koyi da annaba, kai koyi da shugaba. A zuciyarka ma ka dinga ganin wannan siffar ka ce ai ma hakan, ka dinga shu'urin cewa ba mamaki wata saɓawa Allah kai, Allah ya turo aka yi ma haka, to sai kai nasara. Inda ba a haƙuri sai dan an taɓa alfarmar Allah ko an taɓo janabi na sayyidina Rasulullahi, nan a ga zafinka, a gautarka, a nan an taɓa Allah. Duk yadda za ka yi, ka yi gwargwadon yadda Allah, in za ka iya da harshenka ko da hannunka, in kana in hukuma ce ta yi da hannunta. Idan ba za ka yi da hannunka ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ka ƙi abin a cikin zuciyarka, a ga dai ɓacin rai, a ga damuwarka. Amma dan an taɓa zatin kanka, to wannan ka yi haƙuri a nan nasar. In kuma ka ce dan an taɓa kanka kai ba za ka haƙura ba, to ba yadda za ka yi nasara. Waddan marna ma kana suna fir'aun, muka halakar da abin da fir'auna yake aikatawa wa qaumuhu da mutanensa minal imarati wa ma kanu ya arshuna, da abin da suke ɗagawa na gine-gine. Allah ya ce duk maka tafiyar da shi. An gama da fir'auna kenan, an gama da mutanen fir'auna, sun je ruwa, Allah ya dulmiyar da su duk wannan ɗagawar da yi da wajen shekara 400 da yi a duniya ko sama da haka yana mulkin ƙasar Masar. Sai ga shi lokaci ɗaya da shi da jama'ar tasa da kowa kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya halakar da su. Shikenan sai kuma su banu Isra'ila. Na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara, muka ƙetare ruwa tare da banu Isra'ila, muka ƙetarar da su bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da fir'auna da mutanensa. Fa'atau ala qaumin wutar wa'annan gumakan nasu. Subhanallahi. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan sanaman na'buduhu kama lahum alaha. Wasu sai banu Isra'ila suka ce ya Musa, mu ma ka sanya mana wani gunki mana, kama lahum alihatan, kamar yadda wa'annan muga suna da gunki.
Qala innakum qaumun tajhaluna, ya ce kai, amma dai ku mutane ne wanda suke kidahumai, shine tajhaluna, kidahumai, jahilai. Haisu qabaltum ni'matallahi alaikum bima qultum, ta yadda kuka yi muƙabala da ni'imar Allah da abin da kuka faɗa. Yanzu duk irin abin da Allah ya muku, Fir'auna yana azabta ku, ya bautar da ku, yana karkashe ku, ya nemi muku kaza. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuka roƙe ni, na roƙa Allah, Allah yau gashi ya halaka mana da Fir'auna. Allah ya zo ya keta mana ruwa, muka zo muka wuce. Sannan ku ga wasu suna bautar gumaka, wai ku ce kuma ai muku wannan irin wannan. Kaga wannan ai ba jahilcin da kai wannan. Sun yi muƙabala da ni'imar Allah da zancen da bai kamata ba. Inna ha'ula'i.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Haƙiƙa wa'annan abin da suke cikinsa abu ne wanda yake mai halaka, wa batilun ma kanu ya'malun, kuma abin da suke aikata abu ne wanda yake ɓatacce. Na'am. Ala gayar.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Na'am, muje.
وإذا أنجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ala a gairar lahi abgikun ilahan, Annabi Musa ya ce yanzu wani Allah zan nema muku abin bauta? Ma'ana ai ba yadda za in nema muku wani Allah ya zama abin bauta. Wa huwa faddalakum, bacin Ubangiji shine ya fifita ku alal alamina akan halitta fi zamanikum, wanda suke cikin zamaninku. Wazkuru iz anjaynakum, ku tuna a yayin da muka tseratar da ku. Wa fi qira'atin anjakum, ya zo wata ƙira'ar cewa yayin da Allah ya tseratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna, ma'ana fir'auna da mutanensa, ya sumunakum ay yukallifunakum wa yudhiqunakum su al'azabi, da suke ɗora muku, suke ɗanɗana muku mummunar azaba a shuddahu, mafi tsananinta. Yuqattuluna ko yaqtuluna abana'akum wa yastahayuna nisa'akum, da suke karkashe ƴaƴayenku maza, wa yastahayuna nisa'akum, kuma suke wanzar da ƴaƴayenku mata. Wa fi zalikum al-inja'i wal azabi bala'un, a cikin wannan tseratewar da Allah ya muku to akwai jarraba a ciki, akwai jarraba a ciki, shine an'amun au ibtila'un min rabbikum, daga Ubangijinku, jarraba wadda take mai girma daga Ubangijinku. Afala tattaizuna, yanzu ba za ku wa'azantu ba? Fatantahuna amma qultum, ku dinga hannuwa ga abin da kuke faɗa. Na'am. Wa wa'adna.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Nan Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan. To daman tun kafin a halakar da Fir'auna, Annabi Musa yi wa su Banu Isra'ila alƙawarin cewa zai roƙi Allah zai kawo musu wani littafi wanda su suka nema haka ba. Ubangiji ya ba su wani littafi wanda a cikinsa akwai bayanin komai na abin da ake so su yi da kuma abin da ba a bukatarsa. Annabi Musa ya musu alƙawarin haka, zai roƙa musu Allah akan haka, cewa Allah zai zo musu da littafi. To shine Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 lailatan, muka yi alƙawarin da Annabi Musa, wato alƙawari na kwana 30, shine dare 30, nukallimuhu inda intihaiha, cewa za mu yi zance da shi yayin karewa kwana 30 ɗin nan, bi an ya sumaha, shine ya azumci kwana 30 ɗin, wahiya zulqa'ada, shine zulqa'ada, fasamaha. Dan haka Annabi Musa sai da ya azumin wata guda. Falamma tammat, Yayin da ya cika wata guda yana azumi, kuma ka san fa azumin shi yasa ya ce salasina lailata, ai azumi da rana ake yi. Azumi ne in an ɗauke shi ba buɗe baki ba sau, sai da kwana 30 bai ci ba bai sha ba. Su annabawa Allah ba su wata irin kuwa, wani ƙarfin ruhi, sai su dinga yin misali. Yanzu ba ga a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallama in ya shigo gida, in ya ce wa iyalansa su sai da Aisha, hal indakum shay'un, ko akwai wani abu a cikin a wajen ku? Suka ce ya Rasulullah, babu wani abu a gurinmu. Sai ya ce fa idan ana sa'im, to ni mai azumi ne. Idan gobe ma ya kuma shigo ya tambaya, sai ya ce fa idan ina ana sa'im. Kuma ba ga hadisin misali ba, shugaba aka yi wajen kwanaki aka ɗau azumi, lokacin ba a buɗe baki ba aka zarce aka yi kwanaki akan haka, sahabbai suka yi kuma duk su kuma suka galabaita, suka ce ya Rasulullahi, to ai mun ga shugaba ya hana su gabarin yin misali. Suka ce ya Rasulullahi, ai mun ga kana yi. Yace to ai ni lastu ka hay'atukum, ni ba irin ku ba ne. Inni abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, ni ina zamowa gurin Ubangiji na, Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. To su annaba suna da wannan kuwar, sai su kwanaki ba su ci abinci ba, ba komai ba abin da zai dame su, saboda ƙarfin kusancinsu da Allah. To shi yasa nan Annabi Musa kaga Allah ya masa alƙawarin wato zai yi azumi na kwana 30. A yayin ƙarewar ƙarshen kwana 30 ɗin nan, to a nan ne Ubangiji ya alƙawari zai zo za su gani da Allah. Shine ya ce falan ma tammat, yayin da ya cika kwana 30, an kara kulufa famihi, sai ji bakinsa yana ɗan kamar wani tas ɗin bakinsa ya canja. Ka san ko yanzu kana azumi ai zaka ji bakin ka ya canja. Yanzu dai haka muke jin bakunan mu. Fastaka, sai aswaki. Fa amarahu Allahu bi asharatin ukhra, saboda aswakin da yi sai Allah ya kara masa na kwana 10, sai da kwana 40. Kaga an yi azumin Zulqa'ida ga 10 har zuwa ranar Arfa kenan. Li yukallimuhu bi khulufi famihi, dan Allah ya zance da shi da wannan wato tagayyurin da yake cikin bakinsa, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa atmamnaha bi asharin, sai muka cika masa da wata goman min Zulhijjati, daga Zulhijja. Fatamma miqatu rabbihi, dan haka lokacin alƙawarin da Ubangiji ya zai zance da shi sai ya cika. 40 lailatan shine kwana 40, ma'ana dare 30, lailatan ɗin tamyizi ne. Wa qala Musa li akhihi Haruna, Annabi Musa wa qala Musa li akhihi Haruna khalifni, Annabi Musa ya ce wa ɗan uwansa Haruna, ma'ana ka zamo halifata, ka zamo mamayina, kun khalifati, ka zamo wanda zai mamaye mu fi qaumi, a cikin mutane na, wa aslih amrahum, kuma ka getta lamurkansu, wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi tafarkin nan na wanda suke masu barna, bi muwafaqatihim alal ma'asi, ta hanyar dacewarsu akan saba Ubangiji. Saboda haka Annabi Musa sai ya dora Annabi Haruna da zumun ya zama halifan sai ya zama wakilinsa a gurin mutanensa. Shi kuma Annabi Musa ya tafi dan ya zance da Ubangiji, ya munajati ga Allah da Allah. Na'am.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Na'am.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Walamma ja'a Musa limiqatina, ay alwaqti allazi wa'adnahu bil kalami fihi wa kallamahu rabbuhu, yayin da Musa ya zo lokacin da Ubangiji ya yi alkawari gare shi zai yi zance da shi, wa kallamahu rabbuhu, Ubangijinsa ya zantar da shi, Allah ya zance da Annabi Musa bila wasiɗatin, ba tare da wani shamaki ba, kalaman sami'ahu min kulli jihatin, an ce zance ne da ya ji shi ta kowace wato jiha.
Su abin da malamai suka ce, tunda shi zancen Allah ba harafi ba ne, laisa kamislihi shay'un, ba a kamanta Allah da abin halitta, ba harafi ba ne zancen Allah. Zancen Allah kuma ba wai farko ne da shi ba, ko a ce ai akwai sanda ba a fara shi ba, akwai kuma sanda za a tike shi. Wata siffa ce wadda take ita ma azaliya ce, ita wannan siffar ta zance. An ce to ita siffar zancen ita Allah ya buɗe wa Annabi Musa. Ba wai zance ne kai hari yanzu ka ga dama kai yanzu kai shiru, can kuma sai ka fara magana an ji zancen ka, can kuma za a ce ka daina zancen, wannan sai hadisi. Shi ku Allah siffa ce da shi alkalamu. To ita siffar Allah ya buɗe wa Annabi Musa, Annabi Musa ya mushahadarta, ya ganta, Allah ya buɗe masa ita wannan siffar tasa ta zancen, ya ji zancen. To da ya ji zancen Allah sai ne mu kuma taraki, ƙala rabbi arani nafsaka, zai ce ya Ubangiji ina so kuma ka nuna min kanka, ka nuna min zatinka. Anzur ilaika, in yi duba zuwa gare ka, ka nuna min kanka domin in dube ka. Ƙala lan tarani, ai la taqdiru ala ru'yati, sai Allah ya ce ba za ka iya ɗaukan ganina ba. Wata abiri bihi duna lan ura, da ya abbara shi kaga sai Allah bai ce lan ura, yufidu imkana ru'yatihi ta'ala. Wannan ya nuna za a iya, wato ana ganin Allah ja'izi ne. Da ya ce lan ura kaga ya kore kwata-kwata ba za a ganni ba kenan. Sai ya ce lan tarani, a yanzu dai ba za ka iya ɗaukan ganina ba. Allah ya gaya masa haka. Saboda kuma abin da malamai suka ce, wato ba za ta yiwu annabin Allah ya jahilci abin da yake mustahili ga Allah ba. Inda ganin Allah mustahili ne ya koru, Annabi Musa ba zai roƙi ganin Allah ba. Kuma kaga abin da yake tabbatacce gurin malamai suka haɗu a kansa cewa ganin Allah ja'izi ne, cewa a alƙiyama ma za a ga Allah, tun da hadisi sahihi ya tabbatar da haka. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satarawna rabbakum, da sannu za ku ga Ubangijinku, za ku ga Ubangijinku. To shi sa suka ce to don wajen Ubangiji sai ya ce lan tarani, ba za ka iya ɗaukan ganina ba, walakin zur ilal jabali, sai dai kai duba zuwa ga dutsen nan, allazi huwa aqwaminka, wanda dutsen nan ya fi ka kuwa, ya fi ka kwari. Fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tabbata a inda yake, fa sawfa tarani, to da sannu zaka gani. Ai tasbitu ru'yati, in dai dutsen nan ya iya ɗaukan wato tajallin Allah, to kai ma za ka iya ɗaukan ganina. Wa illa, idan ba haka ba, bala taqata laka, babu iko tare da kai ga wannan. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da Ubangiji ya tajalli ya bayyana, wani sirrinsa ya bayyana lil jabali ga wannan dutsen, ai zahara min nurihi qadarun nisfi amulatil hinsiri, ma'ana wani haskensa gwargwadon kamar gaba ta ƙaramin ɗan yatsa ya bayyana ga wannan dutsen. Ja'alahu dakka, sai dutsen nan ya zamo, ya zama wato ya zama daga san gari, ya dandake. Ai madukukan mustawiyan bil ardi, ya daidaita da ƙasa, ya zama gari. Da wani lamarin Ubangiji ya bayyana akan wani katin dutse ne fa, kurman dutse, amma sai ya zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, a lokacin annan Musa shi ma sai ya faɗi sa'iƙan, ai magashiyan alayhi, yana cikin hali, sai kuma wani hali ya zo ya rufe shi, la haule mara'a, saboda ƙarfin lamarin abin da ya gani. Falan ma a faƙa, yayin da wannan halin kuma ya sake shi, qala subhanaka, ai tanzihan laka, ya ce tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, min su'ali malan Umar bihi, saboda na tambayi abin da ba umarce ni da roƙa ba, shine ganin Allah. Wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon muminai wanda suka yadda da lamarin Allah fi zamani, a cikin zamani na. Kaga nan wajen Ubangiji sai ya ce ba zai iya ɗaukan Allah, sai ya ce masa lan tarani, Saboda mukamin wannan na shugaba ne alaihi salatu wassalam, sai shugaba alaihi salatu wassalam, shi shugaba saboda shi sa wato annabawa girma ne da su. Allah wa kulluhum gurrun saratun ajallatun, dukkaninsu masu girma ne, masu daraja ne, amma wa ma kabana Abdullahi, amma kuma babu kamar sayyidina Rasulullahi. Shi yasa shi shugaba sallallahu alaihi wasallam saboda girmansa, saboda kasaitarsa, shi da ya tashi nasa munajatin, kaga Annabi Musa an yi munajati ne da shi a ƙasar Masar. Yanzu ka je ƙasar Masar zaka je har wajen yana nan, ana zuwa in ka tafi ziyara zaka je ka ga wajen. Amma shi shugaba alaihi salatu wassalam sai Allah ya kira shi zuwa ga wata fada wanda babu wani mahaluki da ya taɓa zuwa wajen. Tunanin wajen ma wala mutum wala mala'ika, ba wanda ya san inda Allah ya je, inda shugaba ya je ya gana da Allah. Tunda a cikin Sahih Bukhari hadisin ina tan Sayyidina Anas ne, kaga da ya kawo yana bayanin Isra'i, sai ya ce sai da shugaba ya je gurin limala ya alamuhu illallah, ya je gurin da ba wanda ya san wannan waje, ba wanda ya san inda aka je sai Allah. A nan ne na kuma shugaba ya ga Allah Rabbul Izzati, kamar yadda Abdullahi bin Abbasin ya faɗa. Da aka tambaye shi aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, ya ce ra'ahu ra'ahu ra'ahu, ya gan shi ya gan shi ya gan shi, har sai da shi ne Ibn Abbasin. Shi yasa Shehu Mushi Ibrahim ke cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin, ya ce haƙiƙa manzon Allah ya ga Allah bi ainin da idanuwarsa, wa suratin, wa kullu suwa hadha, duk wani faɗi wanda ba wannan ba, wara a wara'i yana can baya. Yace haƙiƙa manzon Allah ya ga Allah, in ji Maulana Shehu Ibrahim, kamar da Ibn Abbas ya faɗa, da wanda kuma daga cikin sahabbai akwai wanda sun tafi akan haka da yawa. Kuma ka san ka'ida ce, al-musbitu muqaddamun ala nafi, shi wanda ya tabbatar da abu a ilimi shi ake tabbatarwa akan wanda ya kore. Ko da hadisin sai da Aisha ya zo wato ya nuna sabanin haka, to malamai sun ce shi a ilimi wane ya ce abu kaza haka ne, wane ya ce ba haka ba ne, to dan wane ya ce bai sani ba, ba mamaki bai sani ba ne, dan zai iya bai sanin ba. Wanda ya tabbatar da abu sai a yadda da faɗin sa. Saboda haka kuma saboda wata kamala ta shugaba, kaga Annabi Musa faharra sai ya faɗi ya shiga cikin hali, shi ne ya ce sa'iƙan wato magashiyan alayhi. Shi ku shugaba saboda kamalarsa da ya je Isra'in ya dawo, yana dawowa sai ya ci gaba da aiki. Ana dawowa ma sai aka auri sai da Saudatu, saboda kamalarsa, kai saboda tsananin kamalar shugaba, saboda kamalarsa, tabbatuwarsa. Shi kaga wani zubin ma yana cin abinci ma zance yake da Allah. Mun karanta cikin Sahih Bukhari, gashi nan yake hadisin sai da Aisha, lokacin sai na Umar Sudewa yana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka tsare iyalanka su daina fitowa. Shugaba shi kuma duk abin da zai sai da umarnin Allah, yana so wahayi ya zo akan haka. Rannan sai da Saudatu ta fito mai ɗakin shugaba, to an ce mace ce tana da tsayi, sai na Umar ya ganta, sai ya ce ala qad arafnaki ya Saudatu, mun gane ki Saudatu, mun gane ki. Ya faɗi haka ne shi kuma don kwaɗayin ayar hijabi ta sauka. Tana ganin sai na Umar ya faɗa haka, sai ta maza ta dawo gida da gaggawa. Tana dawowa gida sai ta samu shugaba alaihi salatu wassalam a ɗakin sai da Aisha yana zaune. A ruwa ya ce wa fi yadihi araqun, a hannun shugaba akwai wani ƙashi, ƙashin akwai nama a lallaba a kansa yana ci. Sai da take cewa wa ma wa ba'aha hatta auhallahu ilaihi, yana cin ƙashin bai gama cin ƙashin ba, amma Allah ya nemi masa wahayi yana zance da Allah. Kun ji wata kamala ta shugaba, yana tare da iyalinsa a cikin mayafi ɗaya, kuma wannan bai shagaltar da shi ba, kuma yana munajati da Allah, yana zance da Allah. Saboda uwarsa, saboda kamalarsa, saboda girmansa, saboda kasaitarsa, shi ba da zai tafi, shi da zai ba a ce wani azumi ba shi shugaba, saboda wa ma kabna Abdullahi, duk annabawa masu girma ne, amma babu kamar annabi. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Shi yasa malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya je munajati da Allah, an ce duk wanda ya gan shi wato sai ya ga wani irin haske Wani irin kamala a tare da shi. An ce wani zubin mahayyarin ga rufe fuskarsa. An ce wata rana iyalinsa, matarsa, haka ya rufe fuskarsa, da ya buɗe fuskarsa ta gani, ta ga, to duk wanda ya gan shi, shi ma sai ya ji wannan ɓarɓashin hasken yana taɓa shi, saboda daɗin lazzar ya je ya yi munajati da Ubangiji. Don yadda malamai suka kwatanta suka ce munajati da Allah, wato wannan zancen da Allah, sun ce kwatancin yadda daɗinsa yake ya fi mutum ya je wa iyalinsa so kamar dubbannai barkatai. To ka duba a cikin hadisin Muslim ya zo cewa idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, akwai sanda Allah zai ce yana gayyata 'yan aljanna, sai ya buɗe musu zatinsa su gani. Idan Allah ya buɗe wa 'yan aljanna zatin Allah suka gani, sai su ce sai wa ma a'tahum Allahu shay'an ahabba ilayhi minan nazar ilayhi, sai su ga gabaki ɗaya Allah bai taɓa ba su wani abu mai daɗi irin daɗin ganin Allah ba. Sai su ga ashe daɗin ganin Allah ya fi aljanna da matan da ake faɗa na aljanna da ciye-ciyen da ni'imar aljanna, gaba ɗaya ganin Allah ya fi wannan daɗi. Haka ya zo cikin ruwayar Muslim. Saboda haka to ita mata Annabi Musa sai take cewa Annabi Musa, ya annabin Allah, kai min addu'a ya zamo a aljanna in zamo matarka, ha aljanna in zamo ina tare da kai. To a nan sai Annabi Musa ya ce, e to idan kina so ki zama haka, to sai dai in ni ne zan zamo mijinki na ƙarshe, ni ne ƙarshen mijinki. To shi sa malamai suke cewa wato ita mace idan ta auri mazaje da yawa, ta auri wannan, ta auri Zaidu, ta auri Amru, to wanda yake zamowa mijinta na a aljanna shine mijin da ta aura na ƙarshe. Kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Baihaqi, an ce Huzaifatu bin al-Yamani wato wata rana ya ce wa matarsa, idan kina so ki zamo matata a cikin aljanna, to la ta tazawuji, kada ki aure a bayana, la ta tazawuji ba'adi. Saboda ya ce akwai hadisi da ya zo daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba yake cewa fa innal mar'ata, cewa ita mace li zawji hal akhari au kama qala alaihi salatu wassalam, a aljanna tana zamowa ne ga mijinta wanda yake mijinta na baya. Ƙarshe shine na bayan, ai na baya ma'ana na ƙarshe. Idan ta auri wannan, ta auri wannan, duk da wasu malaman sun ce a'a, in ta auri mazaje da yawa, mijin da suka fi zaman Allah da shi shine yake zamowa mijinta. Amma malamai suka ce ba haka ba ne, tun daga hadisi marfu'i daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce tana zamowa ne ga mijinta na ƙarshe. Suka ce to wannan magana babu ita, kawai duk mace mijinki na ƙarshe shine mijinki a aljanna. Shi yasa malamai suka ce to shi isa su matan shugaba Allah ya tsare su, babu wanda ba Allah ya tsare su, babu wanda zai nufe su da niyyar aure bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Haka in kana so mataka ta zamo mataka aljanna, to kar ta yi aure a bayanka. In ko ta yi aure a bayanka, kai ma ka san aljanna sai dai ta bi wancan. Allah ya kyauta. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wala khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Insha Allah gobe za mu hatamar wannan zama na wannan makarantar tamu, kuma za mu zauna ne ƙarfe 4 da kwata. Za mu zauna da wuri saboda zikirin juma'a ƙarfe 4 da kwata insha Allah za mu zauna. So muke kamar duk inda 5:30 zuwa da minti 5:30 da minti 5 mun gama komai da komai, sai mu shiga kuma zikirin juma'a. To alhamdulillah. Yawa.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق.
لنا بها وإيالنا وكافة المسلمين من شر وغيره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.